Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 60 kuma na ƙarshe. Mommy da duk abin da ke faruwa, fesa idanuwanta, ta yi murmushi kawai ta girgiza kai, suka ci gaba da hira. A haka Anti Hajar ta fito tana ɗaga ƙafa da ƙyar, duk sannan suka shiga yi mata. Ta lalaba kujera ta zauna, nan kuma hirar ta koma kan maganar haihuwarta. EDD ɗinta har ya wuce, babu wani bayani, kuma gashi tana jin jiki sosai. Dawowa su Fatima canza akalar hira, aka shiga wata chapter ta soyayyar Suhana da kuma Salim. Da Fatima da Aliyu. Da Fiya ta shiga yi musu turaren bankaɗa a wajen su Momi, da sai ranar suke da labarin me ke faruwa, dalilin ɓata mata rai da suka yi a Islamiyya. Anti Hajar ta rangada guda cike da nishaɗi ta ce, "Kai madalla da wannan labari na fiya, ashe ina da biki nan gaba kaɗan, wallahi Aliyu nan ba dai hankali ba, gashi kyakkyawa, gaskiya sun dace da ti sosai. Ga kuma ɗana ɗan ƙwalisa Salim, a lallai tsohuwa an dace da miji na liƙawa a goshi." Duk dariya suka sanya, Momi kamar mishi take a ranta tana yi wa Ubangiji hamdala. Alamin duk da ya riga ya san zancen, sake ji daga bakin Fiya, yasa ya ji zuciyarsa cike da farin ciki, tamkar ranar ya fara ji. Dunkulewa Suhana ta yi wa ita kunya. Fadil da Fiya har suna haɗa baki wajen yi mata tsiya. Fadil ya ce, "Gulmammiya." Fiya ta ce, "Munafuka." Sai kuma tashar gwada musu yadda Suhana ke wa Salim magana a waya. Abin da ta haɗa shari, domin idan ka ga yadda take yi, ko ba ka yi wa Allah sai ka yi dariya. Kiran magariba ne ya katse musu wannan daddaɗan zaman da suke, aka tashi domin yin sallah. Bayan isha'i tare suka yi dinner gaba ɗayansu, daga nan kuma aka dawo falo aka dasa sabon hira. Tun 9 bai ba, Joy ke ta sakin hamma. Ƙarshe miƙewa ta wuce ɗakin Mami ta yi kwanciyarta. Wajejen 10 da wani abu lokacin 'yan hiran sun ragu, domin tun daga kan su Hana har kan auta Asim sun yi bacci. Fatima kuma tana ɗakinta tana hira da yaya Aliyu. Falon ya rage, Fiya, Fadil, Alamin sai iyayensu biyu suna kallo suna hira. Kalli agogo Momi ta kalli Alamin ta ce, "Son, ya kamata ku wuce makwancin ku fa, ku huta gajiya sosai, dare ya fara yi." Shi ma kallon agogon yayi ya gyaɗa kai yana hamma. "Fiya, taso Farhat ta zo su tafi." Momi ta bata umarni. Joy na kwance ɗaya kan makeken gadon Momi har ta canza shiga zuwa kayan bacci. Barci take yi mai daɗi cike da farin ciki. Yau ɗaya za su raba makwanci da Alamin, za ta huta. Kamar daga sama ta ji Fiya akan tana faɗin, "Malama, ki tashi ku wuce masaukin ku, dare yayi." Gaban ta ya bada ras. A ranta ta maimaita, "Makwanci babban bala'i, babu inda zan je na rantse." Sai kawai ta kunnen uwar shegu da Fiya ta ci gaba da baccin ƙarya. Gajiya Fiya ta juya ta koma falon tana faɗin, "Momi, baccin ta fa yayi nisa. Tun da nake tashin ta kamar sumammiya, ko motsa ba ta yi ba." Momi da kanta ta je domin ta kira ta. Sai kawai ta saka mata kuka wai ta nan za ta kwana. Kallanta kawai Momi ke cike da tausayi domin ta san me take yi wa kuka. A ranta ta ƙudurta taimaka mata da wasu tips da ta yi amfani da su lokacin da take a level ɗinta kafin komai ya daidaita bayan ta samu cikin Suhana. Dawowa falon ta ta zauna a mazaunin tana faɗin, "Son, barcin nata fa yayi nisa, ka yi haƙuri ka bar ta a nan, kuje da Fadil ya taya ka kwana." Wani irin zaro ido Alamin yayi sai kuma girgiza kai har yana haɗe harshe wajen faɗin, "No Momi, bar kawai na ɗauke ta mu je can, zai fi mata sakewa ai." Kafin ma ta bashi amsa har ya miƙe ya nufi ɗakin Momi. Anti da Momi suka haɗa ido suka yi dariya. Kimanin mintuna 10 sai ga sun fito, fuskar mutuniya a haɗe kamar hadarin magariba, da ido suka zuba musu. Sai lokacin kunya ta kama Alamin, ba tare da ya iya kallon su Momi ba ya musu sallama. Ita ko Joy ko sallama ma bata yi musu ba, ta bi shi a baya tana zumburo baki. Satin su ɗaya a London suka tattara suka koma mazauninsu na dindindin, wato Scotland. Bayan sun sha yawan buɗe ido har sun ba uku lada. Kafin su bar London sosai Mami ta taimaka wa Joy da dabaru da shawarwari har ma da wasu haɗe-haɗe irin nasu na Larabawa da za su taimaka mata a zamantakewarta da mijinta. Tun a nan ta fara ɗaura ta a hanya, kuma alhamdulillah ta samu sauƙi sosai. Ta dinga yi wa Momi godiya domin da gaske ta taimake ta. Shi kansa Alamin ya yi mamakin ta, hakan kuma ya faranta masa yinin. Duk da bai san musabbabin canjin ba, ya ƙara ƙaimi wajen bata kulawa da nuna mata soyayya. Baya gajiya da yi mata yabo, jinjina da godiya. Kullum idan bai shi mata albarka da yawa ba su 50 a rana. Hakan na ƙara mata karsashi wajen bashi kulawa da juriya ɗaukar duk larurarsa. Tafiyarsu da sati ɗaya Anti Hajar ta sauka aka samu mace. Sun so zuwa ko kwana ɗaya su yi. Barista da ya zo London ɗin ya ce kar su fara, sai ta waya suka ga hoton baby mai kama da Anti sosai. Bayan shekara 3. Cike da matsanancin farin ciki da karsashi suke saukowa daga matattakalar jirgi. Wani irin nutsuwa da kwanciyar hankali na ratsa kwakwalensu. Iska da suke shaƙa jinsa suke daban da inda suka baro. Hakika Bature bai yi ƙarya ba da ya ce, No place like home. Yau shekara 3 cif rabansu da ƙasarsu ta haihuwa. Ƙwalla farin ciki ce ta cika idanuwan Alamin. Saboda ganin yadda kafatanin dangi suka haɗu baki ɗaya domin tarbar su. Yayin da Joy ta fashi da wani irin dariyar farin ciki. Kafin ta ruga da gudu ta fada jikin Ummi ta rungume ta. Sosai iyayensu suka yi murnar ganin su. Hankalin sa kwance, babu wani alamun damuwa tattare da su. Sai ma nutsuwa da jin daɗi da ya bayyana mararan a tattare da su ɗin. Sun yi wani shegen kyau, sun ƙara kwarjini. A shekaru 3 nan da suka yi, abubuwa da yawa sun faru na daɗi da rashin daɗi. Kaɗan daga cikin na rashin daɗi, rasuwar kakan Salamin, mahaifin Ummi, Alhaji Suleiman Buzu. Joy ta samu ciki har sau biyu yana fita saboda wannan ƙwayoyin da ta taɓa sha a lokacin da cikinta na farko ya fita. Shi affecting mahaifarta yasa ciki yake zama a jikinta. Sun yi magani, an tabbatar musu da komai normal yanzu, da haka suna zaman jiran tsammani ne. Na daɗin kuwa samun ƙaruwar 'yan uwa da suke daga ɓangaren Anti Hafsat da Anti Mun. Ummi ma ta yi ɓari sau ɗaya a shekarar farko na aurensu, tun daga nan kuma shiru. Sai auren Papa da wata 'yar ƙasar Saudiya mai suna Kairat, wacce ta naci kuma ta mace a soyayyarsa kamar ta yi hauka. Budurwa ce kyakkyawa da ita, ruwa biyu ce, mahaifinta Balarabe, yayin da mahaifiyarta irin takarin nan ne na Saudiya da ƙasar Ethiopia. Da ƙyar ya amince da ita, sai da ta yi ta kamun kafa a wajen Joy. Bayan auren suka tattaro suka dawo Najeriya, yanzu haka ciki ne da ita tsoho. Bikin Aliyu da Fatima, Salim da Suhana, Fiya da Ahmad yaron yayan Antimun daga masarautar Adamawa, shine musabbabin zuwan su Najeriya a karo na farko tun bayan tafiyar su. Sun tare da gidan makil da jama'a saboda sun iso ne a jajiberin biki. Domin su momin tun last week suka taho, su ma saboda exam da suke yi ne yasa ba su taho tare ba. Kai tsaye gidansu da ya sha gyara suka yada zango. Bayan sun huta kuma, zagewa suke suka fantsama aka ci gaba da shagalin biki da su. Kwana 2 da zuwan su a ƙare biki, inda aka yi kowace gidanta. Suhana nan cikin gidan za ta zauna. Abu ya fita musu da fat kamar yadda yi wa Alamin. An wuce da Fiya Adamawa. Fatima kuwa Neja State aka tafi da ita tamfatsetsen gidan da Aliyu ya gina mata a sabuwar unguwa. Joy har Mina ta je rakiyar Fatima. Washe gari Alamin ya iso ya same ta. Sun shiga ziyara suna zaga dangi, yan uwa da abokan arziki. Gidan maman Amira shine gida na kusan ƙarshe da suka je. Sun tarar da abin da ya so samu rai baki ɗayansu. Ba kuma ba ne ba face tarar da Amira da suka yi a gida matsayin bazawara. Kallo ɗaya ta yi wa Alamin ta ɗauke kai da sauri, sai kuma ta miƙe ta bar falon tana zubar da hawaye. Mama Amira ce ta ba su labarin irin ƙalubalen da Amiran ta fuskanta a aurenta da Sa'ad a hannunsa da kuma mahaifiyarsa, inda daga ƙarshe ya sake ta da ciki bayan ya yi mata dukan da ya sanadiyyar mutuwar ɗan da ke cikinta tun kafin ya zo duniya. Yau shekara kusan 3 kenan. Alamin ya tambaya game da aure. Sai maman Amira ta suka kuka, ta shiga faɗa musu irin damun da suke yi mata akan ta kula wani a samu ta yi aure. Duk ƙananta aurar da su, sauran maza amma ta ƙi, kuma ta yi alƙawarin muddin suka yi mata auren dole sai ta kashe mijin. Dole suka haƙura suka zura sarauta Allah ido. Amira da ta zama wata iri kamar mara lafiya, magana ma sai ta kwana ta wuni bata yi ba. Rayuwar ta abin tausayi, kuka kuwa ya zama tamkar ibada a gare ta, kullum sai ta yi shi. A zahirin iya abin da maman Amira ta sanar musu kenan, amma a baɗini soyayya Alamin ne ya mayar da Amira yadda take a yanzu. Ta yi wa iyayenta alƙawarin in dai ba Alamin ba, ba za ta taɓa yin aure ba, kawai su gaba da ita ta ƙare rayuwarta a haka. Sosai suka tausaya wa Amira suka bi ta da addu'a, daga haka suka yi musallama bayan sun cika su da alkhairi. Har za su tafi, maman ta dakatar da su. Ta koma ciki ta ɗauko wani wasiƙa ta miƙa wa Alamin ta ce kai wa Ummi dan Allah. Wai a cikin watan da ya gabata, wani mutum da wata tsohuwa cikin mawuyacin yanayi a keken guragu. Ƙuda na binta, tana wani irin wari saboda ruɓewa da sassan jikinta suke yi, ana bi ana gutsewa dalilin cutar sukari suka kawo. Sunan mutumin Tanimu, ita kuma matar da ko magana ba ta iya yi, wai Dada. Sun zo neman Ummi. Da ta sanar musu bata nan, shine suka bayar da wannan wasiƙa waya kai mata. Alami ya samu labarin Alhaji Bala wajen Aliyu, wai ya samu karayar arziki, yanzu ko taya ba shi da shi mallakin kansa. Ya kwanta wani mugun jinya wanda ya sanadiyar karewa duk wani abin da ya mallaka, kuma still bai ji sauƙi ba har yanzu fama ake yi da shi. Allah sarki rayuwa. Alamin ya tausaya masa domin Allah ya taimake sa a rayuwa, duk da ya tozarta su daga ƙarshe. Kyakkyawar zuciyarsa ta sa bai duba sharrinsa ba, sai ya duba alkhairinsa. Har gida ya je ya gaishe shi, ya cika sa da alkhairi mai tarin yawa. Kuka wiwi Alhaji Bala ya dinga yana neman yafiya Alamin akan abubuwan da ya dinga yi masa a rashin sanin waye shi. Shi yasa babu kyau wulaƙanta mutum duk a yanayin da ka gan shi, baka san me gobe za ta haifar ba. Sun jima sosai suna fira kafin su yi sallama suka dawo masaukinsu. Washe gari suka kamo hanya suka dawo Kano. A ranar kuma Alamin ya damƙa wa Ummi wasiƙar su Dada. Hankalinta ya yi matuƙar tashi jin cewa Dada da Tanimu ne suka haɗa kai suka kashe mata Alhussein.
A yanzu kuma ga halin da suke ciki. Dukiyar ta ƙare ta bar su, suna cikin wani hali. Mutane dangi an guje su, suna neman yafiyarta akan abin da suka yi mata. Duniya ina zaki da mu? Uwa fa, mahaifiya da ɗan uwa jini ɗaya. Wannan al'amari da muni yake matuƙa. Ummi ta sha kuka a ranar. Mutuwar marigayi Alhussein ta dawo mata sabo fil. Allah sarki. Kwana 7 kawai Joy da Al'amin suka ƙara a Najeriya, suka tattara suka dawo Scotland inda suka bar iyalan barista a can. Sun koma Najeriya da zama dindindin. Saboda barista ya yi ritaya, ya komar da dukkanin harkokinsa, ƙasarsa ya fantsama kasuwanci domin su haɗa hannu da Big Daddy su tallafa wa Abu da ƙarfinsa ya fara yin ƙasa. Shi ma yanzu ba wani cikakkiyar lafiya ce da shi ba. Kafin yaran su kai munzalin da za su saka musu ragama komai, su ma su miƙe kafa su huta. Aliyu ma yanzu ya zama ɗan gida, da shi ake duk wani gwagwarmaya, ga shi sarki kuma ya riƙe amana. Hakan ya kai shi ga babban matsayin da a yanzu ko ya bar aiki a ƙarƙashin su Abu, yana da dukiyar da zai iya kafa kansa. Tunda su Joy suka koma Scotland, ba su sake zuwa Najeriya ba, sai da suka kammala karatunsu. A ranar graduation cikin ɗan wata 3 ya bayyana a jikin Joy. Nan murna ta dawo sabuwa, ga na kammala karatu, ga na samun cikin Joy. Kafatanin dangi, tun daga kan Abu har zuwa kan jaririyar su Salim da Sana, wacce ita ce karama kwata-kwata a familin Aliko. Sai da suka zo wajen taron graduation ɗin nan. Ga kuma Papa da nashi iyalan. Domin Anti Kairat ta zage, sai zuba masa yaya take yi, tunda ya nuna yana so yanzu haka 'ya'yansu 3. Satin su guda a ƙasar dukkaninsu ahalin suna hutawa. Salamin kuma na tattara komatsansu. Suna gamawa suka rangaya suka nufi Saudiya. Suka yi umara suka miƙa godiyarsu ga Ubangiji. Daga nan kuma suka dawo ƙasarmu ta gado aka ci gaba daga inda aka tsaya. Da wasu da wata 6 Joy ta haihu mace. Zau ga murna wajen dangi inda aka yi taron suna na Kecire ni. Yarinya ta sunan Ummi Safiya, suna kiranta da Sabrina. Soyayya tsakanin Joy da Al'amin kullum ƙara gaba take yi. Sun zama abin kwatance a tsakanin sa'o'insu. Joy tana iya bakin ƙoƙarinta. Babu inda ta rage Al'amin a komai. Kullum cikin yaba mata yake yi. Kwata-kwata babu sha'awar ƙarin aure a zuciyarsa. Duk da yadda 'yan mata tsala-tsala suke ta kawo masa hari. Hatta gurin su Abu biyowa ake yi, amma ya shafa idanuwansa kwalli ya share kowa. Matarsa kawai yake ji da gani. Joy shaida ce akan mijinta. A ko'ina za ta daki ƙirji ta ce ita kaɗai ce a zuciyarsa, mata ba sa gabansa. Shi yasa yau da ta tsinci chatin ɗinsa da wata lamba da aka yi saving da Sistami, hankalinta ya tashi. Take jikinta ya ɗauki rawa, har tana neman kayan da baby Sabrina 'yar wata 3 a duniya. Ba shiri, ta lalubi bakin gado ta zauna, zufa na tsatsafo mata. Tamkar idanuwanta za su yi waje haka take bin chat ɗin nasu da kallo, tana karantawa daki-daki. Magiya ce ake yi masa, da bayyana masa tsananin soyayya irin ta gani kashenin nan. Komai yarinyar ta sallama masa. Ba wai tana zargin sa ba ne ba. Ta sha cin karo da wasiƙun soyayya na 'yan mata a wayarsa. Ba taɓa damuwa da su ba sai wannan. Ba ta san me yasa ba gaban ta yake ta faɗuwa. Ko dan saboda kalaman yarinyar da mutuwarta a soyayyar mijinta na musamman ne oho. Cikin wannan yanayi Alami ya fito daga toilet ya same ta. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, wace ce wannan? Tare da juya masa fuskar wayar. Kalla ya kai tsaye ce, Amira ce. Amira? Ta maimaita sunan a razane tare da miƙewa tsaye. Abin haushi sai kawai ya kwashe da dariya. Ai kuwa take zuciya ta ciyo ta, sai ta kama hanya fu za ta ratsa shi ta wuce. Chafko ta yana ci gaba da dariya, sai ta hau fuske-fuske, ƙarshe ta saka masa kuka. Rungume ta yi a kunne shiga raɗa mata da wani irin narkakken murya mai kashe gabbai. Me yake wa tsoro mata Amin? Shin baki da kanki ba ne ba? Baki yarda da irin tarin ƙaunar da mijinki yake yi miki ba ne? Baki yarda da irin tarin ƙaunar da mijinki yake yi miki ba ne? Ko baki yarda da faɗa mikin da yake yi kullum ke kaɗai ce mace a idanuwansa ba? Cikin shashsheka ta ce, Amira ce fa Al'amin, tsohuwar budurwarka wacce ka taɓa so ka taɓa niyyar aure, ta yaya hankali na ba zai tashi ba? Ɗan murmushi ya kafin ya ce, gaya miki wata magana mata Amin? Ta da kai tana jan majina, ya ci gaba da cewa, ki rubuta ki ajiye. Ni Muhammad Al-Amin na ɗaukar miki alƙawari tsakanina da Allah, ba zan taɓa kallon wata mace da sunan soyayya ba har abadan da'iman, ki yarda da ni. Rungume shi dai tana faɗin, na gode Amin, ni ma na yi maka alƙawarin ci gaba da kyautata maka, da wanzan maka da farin ciki har zuwa numfashina na ƙarshe. Ina son ka sosai mijina. Bakin ta ya haɗu da nashi, da sauri suka shiga sumbatar juna. Ihu baby Sabrina da ke ajiye kan gado ta tsala. Ba shiri suka saki juna, suka kalle ta, sai kuma suka kalli juna, kawai suka kwashe da dariya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika ina godiya ga Allah da ya bani ikon kammala wannan lafiya. Inda ne daidai Allah ya bani lada, inda ne kuskure ina roƙon Allah ya gafarta mini.
Na gode sosai fans da jimirin bibiyata, kuka jure dukkanin shiririta, kuka yi haƙuri da ni. Ina roƙon duk wanda na ɓata wa rai kan rubutu wannan labari ya yafe min, ni ma na yafe muku. To masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi namu mai suna Joy, wanda Aisha na Lado ta wallafa. Sai ni Hilfat da na karanto muku labarin nake cewa ku huta lafiya. Sai mu haɗa sabon labarin da zai zo nan ba da jimawa ba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.